Hakika gwamnati tana ƙoƙari wajen baiwa ɗalibai kuɗin rubuta jarabawar shiga makarantar gaba da sakandare ta JAMB. Sai dai kuma masana a harkar ilimi suna alakanta yawan faɗuwar ɗaliban da rashin samun horo kafin rubuta jarabawar. A zantawar Muhasa Rediyo da Farfesa Aliyu Madaki na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya bayyana cewa rashin samun horo akan na'ura mai ƙwaƙwalwa ne kan gaba wajen faɗuwar ɗaliban.
Yauwa, da farko muna yaba wa gwamnati akan wannan mataki da ta ɗauka na biya wa yara kuɗin JAMB da za su yi. To amma bayan an biya kuɗin JAMB ɗin, akwai wata magana da ake yi da Hausa, bayan kana da kyau an ce ka haɗa da wanka. Ana buƙatar su samu horaswa su waɗanda aka biya wa ɗin na yadda za su amsa ita takardar ko ita jarabawar JAMB ɗin, yadda za su amsa na yadda idan Allah ya sa sun zauna jarabawar za su ci, su samu maki mai kyau zai isar musu su samu shiga jami'o'i da kuma manyan makarantu. Misali, idan an biya musu sai a ware wanda aka biya wa a ba su wani horo na musamman yadda yawanci da yake jarabawa duka a kwamfuta ake yi, CBT ake yi, a kwamfuta ake yin ta. To a nuna musu yadda da ka buɗo ita jarabawar ka karanta ka san amsar ka kuma san yaya za ka yi ka danna amsar a cikin jarabawa, domin ana samun matsaloli da yawa wajen jarabawa da suke yi ɗin. Idan baka sani ba, ko dai ka danna amsar da ba daidai ba ko kuma gaba ɗaya ma ka rikita kwamfutan ma gaba ɗaya sai ga mutum ya faɗi. To kaga an biya wa mutum, mutum yana da ƙoƙarin zai iya yi, kuma da ƙarshe an zo an samu an yi asarar wannan kujerar. Muna ba wa gwamnati shawara a dage wajen tunda aka biya ɗin a samu haɗin kan malaman makarantun wannan, a shirya bita wa su ɗaliban da aka biya wa ɗin su riƙa zuwa makaranta ko da na awa 1 ne zuwa awa 1.5, ana nuna musu yadda za a amsa wannan tambayar. Biya akwai abubuwan da ake na baya wanda ake kiran shi weeding. Da farko sai an musu jarabawa tukun a ga su wane ne suke da zimmar kuma su waye suke da ƙoƙarin da za su iya cin wannan jarabawar idan an yi. Dan ba za a yi biya gaba ɗaya gama gari ba, wani ma in ka biya masa mai yiwuwa ba zai iya cin abin da ake nema ba. Amma in aka musu jarabawa sai a tace iya waɗanda suka ci wannan jarabawar da ake kira mock. Idan aka yi aka samu wanda suka ci wannan jarabawar, to su iya wannan su za a biya wa.
Shi ma Dr. Abubakar Isa Ibrahim ya bayyana hanyoyin da za a bi wajen horar da ɗaliban don rage yawan faɗuwa jarabawar.
To gaskiya, na farko biyan yana da matuƙar muhimmanci, saboda bayan ƙoƙari da iyaye suke yi, suna buƙatar tallafi. Wani idan ka kalli yanayin rayuwa, to a kan wannan biyan kuɗin JAMB ɗin sai a fasa karatun. To idan an biya masa kuma zuwa gaba Allah yakan hore iyaye su iya ci gaba da biyan karatun, ko kuma yaro in yana da ƙoƙari ya iya ma samun scholarship. Saboda haka ni ta ɓangare na, biya wa yara wannan JAMB yana da matuƙar muhimmanci, sai dai kuma faɗuwar da ake ita ma abin a duba ne. Za ka ga an biya wa yaran amma da yawa sun faɗi. Wannan abu gaskiya abin takaici ne, kuma abu ne da ya kamata a gyara. Gaskiya ne, don na je na gani da idona, wani lokaci da ana yin JAMB ɗin, za ka ga wasu yaran ba su san ma yadda za su kunna kwamfutar ba, ba su san yadda za su yi scrolling su ga cewa wannan na gama da wannan question, bari in tafi ta gaba. Sai ka zo ka nuna musu. To ka ga wannan rashin ƙwarewa ne da ba su samu ba ta yin amfani da wannan na'urar. Ita ma kanta ya kamata ace akwai zama na musamman da ake musu don ba su wannan training ɗin. Ko wannan karon ina tabbatar maka sai ka ga yaran da suka shiga wannan yanayin na kasa taɓa kwamfutar yadda za su yi tafi da jarabawarsu yadda ya kamata.
A ƙarshe sun yi kira da gwamnati da ta ringa ƙoƙarin bibiyar waɗannan al'amura. Umar Adam Ali Rano, a labaran Muhasa.
To a nan ma dai hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta Najeriya JAMB ta sanya Alhamis 24 ga watan Afrilu a matsayin ranar soma jarabawa wannan shekara maimakon ranar 25 ga wata da ta fara sakawa. A cewar wata sanarwa da hukumar ta fitar, an samu sauyin ranar ne domin tabbatar da muhimman matakan da ta ɗauka sun yi daidai da tanade-tanaden sauran hukumomin da za su taimaka mata wajen gudanar da aikin. Kakakin hukumar Dr. Benjamin ya ce a yanzu haka waɗanda za su rubuta jarabawar za su iya fitar da katin shiga jarabawa wadda ke ɗauke da muhimman bayanai dangane da jarabawar, inda ya ƙara da cewa akwai bayanin wuri da lokacin da mutum zai zana jarabawar da sauran muhimman bayanai game da yadda tsarin zaman ɗakin jarabawa Zai kasance duk a jikin katin. Dubban ɗalibai a Najeriya ne ke rubuta jarabawar JAMB a kowace shekara domin samun damar shiga makarantun gaba da sakandare.